Matashiya Ada mai shekara 26 dai ba ita kaɗai ce da irin wannan labarin mai tayar da hankali ba.
Ashe wanda ya sayar mana da abin bai sayar mana da mai kyau ba, yana wuce.
Wannan shi ma matashi ne wanda na sakaye sunansa da Malam, yana kuma da shekara 26, ɗan asalin ƙasar Kamar ne. Sai dai kawai bambancin shi da matashiya Ada shi ne, Ada na son komawa gida, amma shi ko Malam ko gezau duk da irin wahalhalun da ya fuskanta.
Babban sallah muka tafi, eh, babban sallah muka tafi. To biya nan mun riga mun san sallah suna sake security ba su nan, suna tafiya family, kowa musulmai ne wayansu. Aka kama mu nan, da aka kama mu aka kai mu prison.
Morocco ko Spaniya?
Morocco nan. Morocco nan. A lokaci a prison da muka tafi akwai mutanen da suka mutu, kusan mutane takwas.
Don haka akalla kai ka ga mutuwan mutum tara da kuka yi wannan gwagwarmaya tare da su.
Allah tara ya kaɗan. Yanzu a tsakanin wanda suka mutu shaka ce aini domin ba gaggawa ba, ba san wanda suka mutu ba. Yanzu mu kuma an tare mu.
Kuma ba labarin ka.
Ba labari. Haka aka sa wata ɗaya, wata biyu, wata uku. Don 6 months na yi a A gidan yari.
A gidan yari.
Ni ka an yi sadaka ma a gida, an yi sadaka, an yi duka duka, an san fa ni sai table na mutu. Haka haka.
To amma a cikin inda da kuke tare akwai wanda ya samu ya tsallaka yanzu?
Akwai da yawa. Yanzu haka biyar suna Turai.
Kai ina kake so ka je a yanzu?
Ni Spain nake son je. In na tsallaka border nan kawai ni kan.
To idan ka je Spaniya me kake so kai?
Za mu gani a can, za mu gani a can.
Gaba da gabanta, in ji 'yan iya magana wai aljani ya taka wuta. Duk da wahalar da Malam ya sha a nan Maroko, kuɗar da ya ɗanɗana a Algeria ta musamman ce.
Akwai wani gari hakan na ana kiran shi In Guezzam, farin garin Algeria. In kuka iso nan sha ajiye ku a wani fili. Yanzu wani mota daban zai zo ya ɗauke ku. A nan wasu motoci guda biyu suka zo aka samu 12 12. Ashe 12 12 da aka samu nan sayar da mu za a je. Yanzu aka iso da mu Tamanrasset ta can, aka shiga da mu wani gida. Tun da aka shiga da mu gida muka ga mu mutumin da ya ake yi mu Cameroonian ne, ɗan Cameroon da ɗan Najeriya.
Ku kuna ganin hankalinku ya ɗan kwanta.
Eh, mu muna ganin hankalin mu ya kwanta don 12 suka tafiya nan, 12 suka tafiya nan. A nan na fara rabuwa da Abokina.
abokin naka.
Muka iso gida yanzu aka nuna mana fili muka yi wanka. Kowa san a nan yanzu mun iso Algeria, hankali ya kwanta.
Duk kuna ganin tafiya ta yi nisa.
Tafiya ya yi nisa. Yanzu aka ba mu fili da daddare. Muna cikin bacci kusan ƙarfe 3 muka ji kawai mutane sun diddiro mana haka. Suka ce mana ai gidan da aka kawo kun nan sayar da ku aka yi. Suka ce mana ai inda suka je suka ɗauko mun nan su sun biya kuɗi a can. Suka yanzu mu mayar musu da kuɗin da suka biya. Aka samu a cikin wani ɗaki hakan nan. Na tambayi yanzu nawa aka sayar don duk sauran sun firgici. Ni ne ma na jinga ma mutumin magana ce nawa za mu baka da kake ce.
Ku fanshi kanku.
Eh, nawa kake so mu baka? Yace kowane kai za mu bashi 1 million francs CFA. Wanda suka kira aka turo musu kuɗi sun fita. Muka saura mu 12. Yanzu a tsakaninmu akwai wani mai yin boxing. Ya ce mana a fici yadda kuke ganin nan ifa mu san yadda za mu fita daga gidan nan kamun kwana 2. Muka ce musu a nan kam duk abin da za a yi a yi kawai, abin da ya faru ya faru haka mun riga mun tsara plan mu yadda za mu yi mu fita gida. Wanda aka bari na ajiye mu dare ya yi bacci, ya yi bacci ya bar bindigan shi nan da abin nan shi. Yanzu mu she muka fasa ƙofa. To ɗaya wanda nace mai na box na mai su biyu ɗayan ya kama mai ajiyan ya kama shi ta wuya.
Me ajiyan naku?
Muka samu muka ɗauki bindigan shi. Yanzu mu she muka ɗaure shi muka sa shi a cikin ɗakin ɗin. Muka buɗe ƙofa muka ce wanda yake so ya fita ya tafi hanyar shi, kowa ya nemi kanshi.
Shin ko Malam na da tunanin komawa Kamaru?
Don bata san ma ni na tafi.
Mamanka?
Eh, bata san ba wanda ya san na ba wanda ya sani.
Kawai tafiyar ba wanda ya sani haka kai tafiyar.
Haka kawai na tafi. Na ce a tunda na iso Kano kam yanzu kan bari in kira ta in gaya mata yadda ke gani ni ga hanyar da na zaɓa ni na. Na ce mata ni ga ni na Kano. Ce min Kano ya kai kai isa Kano. Na ce mata a yanzu ba maganar ya na yi na isa ba ne, ga ni da Kano gobe ko jibi za mu tashi za mu shiga Niger. To ban shina ba ko lamba na zai shige ko bai zai shige ba, in dai kin ji shiru dai lafiya ne. Ta ce min dawo ba laifi in dawo za mu yi magana za ta san da za. Na ce mata a'a na riga na iso nan kuma in juya in dawo ba zan iya ba gaskiya. Ke dai ki sa min albarka kawai yanda nake tafiyan nan Allah ya sa yayi kyau. Ta ce min okay ba laifi ta ji Allah ya ba da sa'a.
Mafiya yawan 'yanci ranin kan tsinci kansu a wasu sabbin wurare da ba su sani ba, ba kuma su taɓa yin mafarkin zuwa ba. Wani lokacin sukan ratsa ta ƙasashen da ba sa jin ko yarensu. Amma fatan rayuwa mai kyau da gujewa wahalhalolin da suke ikirarin cewa suna sha a ƙasashensu shine ke ƙara ingiza su. Lokacin da suke isa Maroko, sukan ji daɗi Tamkar sun ci kashi 80% na wahalhalolin tafiyar ciranin tasu. To amma tsallaka Maroko zuwa Turai a cewarsu ya fi wuya idan aka kwatanta da wahalhalolin da suka baro a baya. Abin da ya sa 'yan cirani suka fi son su shiga Maroko shine akwai iyakoki masu dama da idan aka bi akan isa Turai, amma ta ɓangaren Tanja nan ne za ka ga cincirindan 'yan cirani. Hukumar kula da 'yan cirani ta duniya ta ce yana da wuya a iya sanin adadin 'yan ciranin da ake cin zarafinsu a lokacin da suke ƙoƙarin tsallakawa Turai, saboda da dama ba sa faɗa, kuma tunda tafiyar ba ta ƙa'ida ba ce, ba su da wanda za su kai wa koke. Yanzu dai Ada da Malam dukkaninsu ba su iya kaiwa inda suke son zuwa ba, kuma inda suka makale ba sa samun abin da za su iya komawa gida da shi, su nuna a matsayin ribar tafiyarsu. Sannan gudun jin kunya na iya sa su ci gaba da zama a nan, a gefe guda kuma cin zarafin da aka yi musu abu ne da ba zai taɓa gushewa daga cikin tunaninsu ba.
A gaida Buhari Muhammad Fage, yanzu kuma ga
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.